Gaya maka ɗan Liti, lokacin nan ba za ka iya zuwa nan ba.
Allah ranka.
Saboda surkuki ne.
Hai!
Kaga nan ina can inda muka biyo ba tuƙin tsaye muka yi ba?
Eh.
Yanzu duk yashi ne.
Yashi ranka.
To da baka isa ka shigo ba sai kaga kamar kura za ta cinye ka.
Allah ranka dai.
Har yafan shinkafa ake ana. Yau ina kwaure ga can.
Eh, Wancan.
can. A lokacin nan kwauren nan ganye ike lub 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 mana. Alhaji Samunin can ya je iyafa alkama kankace kwabo sai ga alkama ta tashi.
Alhamdulillah.
Eh.
Wani ce ranka daɗe, wai ni baka jin zafin nan ne?
Ɗan Liti, ya ba zan ji zafi ba, sai ce ni ba mutum ba ne. Ai ɗan Liti, wani irin zafi ake yi cikin 'yan kwanakin nan. Kai ka ce ba lokacin sanyi muke ba.
Ai ranka daɗe, zafin ne ma ƙara yawa yake. Ni sai ka ji gashi a jikinka, gashi sanyi sanyi, amma kuma zafin anya ranka daɗe ba wani abu ba ne ba kuwa.
To gashi ni wallahi ina jin su ɗan Liti. Ina ga mu ƙarasa gurin can ko?
To mu je ranka daɗe.
Yawwa.
Shekara 5 muna noma a gurin da amfanin gona yana su tafiya. Allah ka ba mu abinci da ka ba tsuntsaye ka, Allah muna roƙonka. Yanzu dan Allah ga wani fili na sai ka ce wanzamai suka aske. Kai Allah. Kai.
Waye can nake gani haka yana? To lafiya ko? Da Tanimu nan, ta Tanimu ne. Ai gonarsa ce. Wani Tanimu? To lafiya haka kuma kuka a gona? Mutuwa aka yi maka?
A halin da noma in shiga ya zara kai daɗe. Wallahi dan uwan mutuwa ne. Shekara 2 na ambaliyar ruwan da aka yi ha ko da bibi ban daura a gonar na bara kai daɗe.
Hakika 'yan shekara 2 nan kam an ji jiki Tanimu.
Abu muke cikin yanayin ran kai daɗe. Wallahi dawo da na noma a gonar na ɗan yayin aka duka ta aka bai to cinye tuwon zai.
Ka san fa ranka daɗe fa abun fa ya samu asali ne. Ka san damu dabba ta sauka da wuri ba. Kuma tana ta sauka aka fara tafka ruwa. Ruwan nan ya zo kamar da bakin ƙauriya kawai sai ambaliya ta biyo baya. Sai ta tafi da komai. To tunanin ɗan abin da ya rage za a samu wani abin alkhairi. Kawai sai abu ya zo ya lalace. Kuma aka zo ga wani mugun zafi da ake yanzu muke magana nan daga ranka daɗe.
Zafin ma ya haɗa hunturu ya sauka gafari. Kaga zai zai ƙasa can. Ga can a cikin gona ta ranka daɗe.
Kaga fa ɗan irin abin da malaman gona suke gaya mana kenan ba. Komai ya tafi.
Tafiyar ruwa ba tafiyar da ba dawa ranka daɗe. Ranka daɗe kuma ba zai kun haƙura da yayyanka gonaki ana gine-ginen gidaje fa saboda gurin noma.
A kai.
Kai ba laifin ka ba ne ranka daɗe. Amma in dai ana son gari ya daina tsukewa wallahi sai an kauda kai ga gonakin mutane.
To ba komai, ba komai, za mu san abin da za mu yi akai. Tashi.
To na gode.
Tashi.
Yala mai baka da rana.
Har daga ina haka, ina busashen?
Ai canu sun tafi, mun tura su da yara sun tafi kurmi saboda shan ba a rasa abin shi, amma nan kaga damuna ba ta yi kyau.
Daga ina haka ku kuma?
Daga yawon bulayi.
Bulayi kuma?
Ai mu tun da aka sassare itatuwa shi kenan muka rasa 'ya'yan itatuwa da muke samu muna kaiwa kasuwa.
A gabanka aka tara mu aka yi mana kashedi akan sare-saren itatuwan nan. Yanzu dai ka duba ka ga gari ya koma ƙayau, kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce a kasuwanci da kuma zamantakewar gari duka.
Ku dai manya mutanen gari in kun ga dama dan kanku kwa iya tsawatarwa. Adama, zo mu tafi.
Ku ga da gida gwaggo.
Baffa, ka gaya ma Alaraini ya gaya masu Jibba su daina sara wannan itace na bakin rahi.
Me take cewa ne?
Tashe a jawa su Jibo kunne. Duk karagen nan na bakin rafi kullum sai sun sare su. To sun kusa karawa.
To ai amfanin fitowar mu rangadin kenan ai. Eh, za a san yadda za yi.
Ai ranka daɗe. Na ganka da su abu nan ne, fura ce ko tsiren ne?
Ɗaliti ina naman nan?
Ga gashi nan ranka daɗe.
Buɗe shi mana.
Kawo shi nan, ranka daɗe. Ka ce da wani abu kuka bi. Ya irin wani ai sai kai bayani ko? Ya haka ne ku je mana ko kuna tuna ma akuya ne?